Da mu ƙalubale ba wanda bamu gani ba, da na 'yan sanda da komi duk mun gani, har hina an yi kan wannan sana'a.
Allahu akbar. Amma kuma yanzu ta zama kuɗi, kila ma dai abu doka Dila
Zama kuɗi. Wanda ma ya rihe ni ɗin ya taɓa gani na ɗin ya nuna man yana so. Na ce ka mace abin da kai ma. Ka gani? To ka ga irin wa'annan abin duk ƙalubale ne da an same shi.
Gaskiya.
Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani.
Masu kallo da bibiyar mu ta wannan kafa Zamani Media Crew, barkanmu da wannan lokaci. Barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Zamani Maduban Al'umma. A Zamani Maduban Al'umma shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo domin ainihin dubowa da ɗauko rahotanni dangane da abin da ya shafi rayuwar al'umma, al'adunsu, addininsu, sana'o'insu da makamancin haka. Wato duk wani abu wanda ya danganci rayuwar al'umma. A wannan makon za mu kawo muku shiri ne na musamman dangane da yadda kasuwar taki take ci gaba da haɓaka da ci a cikin garin Katsina. In aka ce kasuwar taki, ya haɗa da ainihin takin dabbobi manya da ƙanana, ainihin takin kwata, ainihin da kuma wato takin masai, wato kashin masai kenan, wanda su ake haɗa baki ɗaya ya zamo ainihin ana samar da taki ana kaiwa gonaki, inda manya da yara, tsaffi da ainihin matasa suka yi haza a cikin wannan sana'a a cikin garin Katsina. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan shiri zai kasance. Ko shakka babu, wannan sana'a ta yasa kwata, kwasan masai, tattara bola gami da ainihin takin ainihin dabbobi ya samarwa ɗaukacin matasa da yara ƙanƙana ainihin sana'o'i da kuma kuɗaɗen shiga, wanda da su ne suke ainihin samar da wa kansu tufafi, kayayyakin sawa, har ma da abubuwan da za su ci, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki na takurar rayuwa, wanda ya kasance a shekarun baya taki da irin wannan kwasa kwata da bola ba su kasance wani abu muhimmi ba na a zo a gani. Amma sakamakon halin da aka shiga, jama'a sun kasance suna ci suna sha da wannan sana'a har ma su aje wasu 'yan kuɗaɗe.
Nura Audu sunana.
To, Malam Nura Audu, ga ka a cikin wannan sana'a ta taki. To, a wani ɓangare, duba da kamar sana'ar takin ta kasu kashi-kashi, an ce akwai ta kwata, akwai ta kashin dabbobi, akwai ta bola, akwai kuma ta yasan mai. To, cikin su wani ɓangare kake?
Eh, na yasan masai nake ne.
Alhamdulillah. So malam, kamar yadda kake yasan ta sana'a cikin yasan masai. A da akan in an yaso masai ka gama ana ta fama ma inda za a kai shi. Amma yanzu ya zama kuɗi. To wai ya abin yake ne?
Ana tashin hankali da mutane da sauransu, kuma an wuto ma wani ɗiga ma za a sai ta yi ma surutu. Yanzu ma ko inda ma ake ɗigan ma su ke cewa ma ka saida musu. Dan mu ƙalubale ba wanda bamu gani ba, da na 'yan sanda da komi duk mun gani, har hina an yi kan wannan sana'a.
Allahu akbar. Amma kuma yanzu ta zama kuɗi, kila ma dai abu doka Dila
Zama kuɗi. Wanda ma ya rihe ni ɗin ya taɓa gani na ɗin ya nuna man yana so. Na ce ka mace abin da kai ma. Ka gani? To ka ga irin wa'annan abin duk ƙalubale ne da an same shi. Ba ma nan unguwar ba, unguwanni da yawa ma.
Na'am. Sana'an nan wadda ake ta yasan masai kuma ya kasance na ga ana ɗora shi cikin buhun wannan. Kamar misali a kiyasi wannan wanda kuke ɗaurewa a cikin buhun siminti. To misali duk buhu ɗaya ya kai nawa?
Ya kai ɗari ɗari. Akwai ma yanzu wanda za su nuna masan ma a zo a kwashe musu. Ba wai sai ma sun ba da kuɗi ba. Kwashe masa ake yi.
To wato sai ya kasance kamar kawai takin ku ne matsayin ladan.
Yawwa, shine matsayin ladan mu zo mu koma shin yashi ya bushe mu saida. Gaskiya duk buhu ɗari ɗari ake saida shi.
To ya zaka kwatanta wannan lokaci da kuke fama da ƙalubale har an kama ka kamar yadda kace har ma an ɗaure ka an yi, da kuma yanzu da ake rububi?
To ya za a yi? Ai abu ne na Allah, ba yanda za a tunda sana'a ce kuma ga ana ta yi har yanzu. An kama an komi kuma ga ana yi. Har yanzu ga su nan dai duk muna ta yi kuma ba a bari ba.
Wai cikin takin nan guda huɗu, wanda ya hada da na bola ko da na masai da na dabbobi, wanne ne ya kai cikin su kenan?
A na masan yahi.
Dalili?
Dalilin ai zahi gare. Zahi ko masara ko dawa ko wani abun kaga shi ake samu yahi.
Allah sarki ya kama. To an ce sauran takon tako kamar na dabbobi za a iya shekara 2 ko 3 Bai tashi daga inda aka sa shi, wato shekara mai zuwa dai a ta sa gaba.
Bai tashi ba.
Shi ya na masai shi ma haka ne ko
A shi da an sa shi zai tashi. Ko lambu ne yanzu ya tashi. Ba ma wai sai an kwana ba, yanzu ma a yi shuka a sa shi zai tashi.
So malam, ire-irenka da sauran matasa da yara wanda suka yi haza cikin wannan sana'a, wani kira kake da su?
To in suna iya su zo a yi ta yi. Allah ya taimaka mu, amma da wuya dai a samu.
Ai daɗewar da muka yi shekara 22.
Kai kai kai.
Ka ku ga ai an daɗe. Yanzu ko kaga ba su ma tsaya a yi aikin da su. In wannan suka yi, sai wannan su tai, wannan su tai, wannan su tai. Kullum da yaran da muke canza, wani bai ma ya da rana sai da daddare.
Ya zaka kwatanta takin wannan da kuke ainihin sana'a shi da kuma na fertilizer, wato na zamani?
Na zamani? Eh, gaskiya kowane ɓangaren shi, amma su kansu yanzu masu gonakan sun yi son na masa. Sai su bar na zamanin tun da tsada gare, kuma wannan ga zahi yana da zahi yana tasowa. To shi yasa.
Yo, wato kuma kamar in na fahimta, na zamani kamar yin ga duk shekara ana sa shi, kuma na wake
Yawwa, shi kuma yana yi shekara 3 ƙasa.
Zamani Media. Zamani Media.
Da gargajiya Inna Liba, mai turaren wuta Inna Liba. Za mu gargajiyar Inna Liba, mai turaren wuta Inna Liba. Za mu gargajiyar Inna Liba, mai turaren wuta Inna Liba. Za mu gargajiyar Inna Liba, mai turaren wuta Inna Liba. Ba gidan ƙaushi na Inna Liba, gidan gyara, gidan jama'a. Za mu gargajiyar Inna Liba, mai turaren wuta Inna Liba.
Zamani Media. Zamani Media.
Eh, sunana Yahaya Sani.
Malam Yahaya, ga ku a wannan sana'a ta tara takin gargajiya wadda suka hada da ta kwata da ta ma masai da shara da toka da saurakin su.
Har takin shanu.
Har ma takin shanu.
Duka.
To, wannan sana'a ya take ne?
A wannan sana'a gaskiya alhamdulillah. Mun ci, mun sha, mun gode, kuma mun yi kyauta, kuma muna bada, kuma don haka kuma muna sayan wurare, kuma muna sayan kaddarori, kuma muna ajiyewa don saboda sana'a ce babba wadda ta bullo yanzu, kuma ana samun kuɗi.
Na'am. Ita wannan sana'a taki da ake ta yi yanzu, wadda ta zama a Katsina kamar tana ɗaya daga cikin muhimman sana'a wadda ake yi ta, wato ta sai da takin nan. So kamar kai kana ɗaya daga cikin masu sari ne, koko kai ma kana saidawa ne, koko kana cikin masu aiki?
Ina tarawa kuma ina saye kuma in saida.
Ga takuna nan muna gani, ko in ce takuna nan da ke bayan ka, ainihin kala-kala, kishi-kishi. So su ya aka yi aka tara wannan?
Yawwa, to kamar dai yanzu wa'in takin na baya akwai na bola cikin shi, kuma akwai na masai, sannan ga na shanu, sannan kuma ga tsimaya wadda ake cewa wadda za a samu ganyen bedi a tara ta gehe guda, a ci gaba da bata ruwan kwata, a ta bata ruwan kwata, a ta bata ruwan kwata, har ta kai adadin da ake so, ta nikake, ruwan kwata ya shige ta sosai da sosai, ta zama taki. Kuma insha Allah duk lokacin da aka juya ma shi, kai baka cewa ganyen bedi ne ko ganye ne irin na sauran ganyayyaki.
Wato shi wannan taki, wato wanda ake ce ma takin manuwa, wato na gargajiya kenan.
Eh.
So me yasa kake gana an dan babbaro shi yanzu, musamman a wannan dan shekara 2n nan ya kawowa yanzu ana ta ainihin hidimta shi?
To shi wannan takin, in dai ka sa shi gona, tun daga bakin shekara 1 har shekara 2 har shekara 4 zai ta yi ma amfani. Kuma amfanin da zaka ɗiba ya sha bamban da takin bature, don saboda shi takin bature ƙwayan ma da takin Hausa da wannan ta sha bamban, ƙwarin shi ma da ka diba ya sha bamban.
Na ga yara da manya sun yi ɗungu ko sun yi faran ɗango ainihin cikin wannan sana'a. In ka je zaka ga yaro ƙarami ga yacin cikin kwata yana tonowa, yana yasa kwata. Duk unguwa inda ke da zaka ga duk ta cinkushe da wannan abin ga, amma ana ainihin tattarawa, ana wato ana kawo shi ana tara maku, ku kuma kuna sayi. Ba ka ganin haka yana da alaka da halin da ake ciki na maci?
Ayo maci, to ai yaro ya zai samu abin yi. Idan ya samu abin yi, kamar yanzu idan ya tara na 1,000 zuwa 2,000 muka samu muka haɗe, mu kuma mai 100,000, mai 150, har abin da ya yi sama duk muna saida. Wannan zamanin da muke na yanzu, wanda manoma sun gane takin bature yanda ya tsada yanzu, ƙara ka kai na Hausai, kuma za ka hi cin fa'ida shi bisa ga na bature.
Na ga yara na tara shi cikin buhunhunan siminti haka. Kamar duk buhun siminti bisa kiyasi a saye shi nawa?
In dai cika shi za a yi gam, ₦100 ne.
Ko kuma sai ku tara tifofi sai ku sara.
Yauwa, he mu sara da
To kamar tifa guda misali ta yashi haka, babbar tifa misali, a ce ita ce za ku cika da taki, ta kai nawa bisa kiyasi?
A gaskiya sai dai mu tara shi ya gani ya saya.
To ciniki ake, ba a cewa gashi.
Yauwa, ba a cewa ga yanda za a auna shi.
To wane kira kake da shi ga lokacin su waɗannan yara masu wanda suka taso mamadin zaman banza suna wannan sana'a da sauran al'umma ko gwamnati ko makamancin haka?
Eh, gaskiya gwamnati muna son ta taka rawa, ta san wannan takin taki ne ingantacce, don saboda ko manoma su ta'allaka ga kan wannan takin.
Na Hausa.
Wato a rage amfani da fertilizer.
Yauwa, to don wannan takin in ka sa shi, to tsakanin da Allah amfaninka za a gan shi normal yanda kake son shi.
Sunana Malam Sama'ila sunana.
Malam Sama'ila, gashi mun ga ka zo da baro ka shiɗe ai take taki. Wannan wani kalar taki ne?
Wallahi ana rairai ne kamar wanda kake kwasa cikin bola haka. Ana tarawa, sai an ɗan tsitsince ledoji a tara a sa ga buhunna. Shine yara in suka ɗan gama wahalar su suka tattara, sai a kawo musu buhunna su ɗure, a ɗura a zuba cikin buhu. A saya a ba su kuɗi, shi kuma ya ci gaba da sawa muna kawowa nan.
Na'am, duba da wannan sana'a tana ci gaba da ainihin faruwa, ko in ce tana ci a cikin garin Katsina, da zaka ga yara da manya, ƙanana da manya haka da hada ma dattijai dai ana sana'a. To kai kamar wannan ta ɓangaren naka wannan sana'a ɗin, kai kama rere ɗin kake tarawa ko kamar sari ne kake wajen yara, kai kuma ya kasira ma kamar manyan diloli?
A ni kawai wannan sani ne dai aka yi, ba aiki na bane ba.
To.
Ba ne shiga ina yayyayewa, amma dai sun riga Eh, sun tara ne, an sa ni ne ina kwasowa daga inda aka tara aka sa cikin buhunna, ni kuma ana bani 15 5 ko 20 20, ina ɗaukowa ina kawowa nan ciki.
Kamar tarawa ce. Na muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, wato na Zamani Maduban Al'umma. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a duk mako domin ganin wani sababbin shirye-shiryen da za mu dinga zo maku da su. Sunana Muhammad Awal Isa, nike cewa sai mun kasance a wani mako na gaba.
Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media.